Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka kuma cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu ɗora muku da bayani ne akan abin da ya shafi Mara Wallet. Masu kallon mu, idan ba ku manta ba, a wancan shirye-shiryen namu na baya mun kawo muku labarin wata manhaja, wato Mara Wallet, wacce mutum zai iya amfani da ita domin ya samu kuɗi a ciki. Wannan hanya da ake bi ita ce ta hanyar referring, wato gayyato abokai da 'yan uwan arziki domin su buɗe wannan wallet ɗin, ta yadda su kuma za su baka wani kamasho yadda zuwa wani takaitaccen lokaci za ka iya cire shi. So alhamdulillahi, mutane da yawa sun yi amfani da wannan hanyar kuma sun samu alkhairi a ciki, har ma suna ta godiya. A wannan shirin da muke gabatarwa yanzu za mu yi amfani da wannan dama ce domin amsa wa mutane tambayoyin da suke yawan yi daga abin da ya shafi Mara Wallet. Da farko dai mutane suna yawan tambayar cewa ita wannan Mara Wallet ɗin an yi launching ɗinta ne? To idan an yi launching ɗinta, me yasa ba a bar mutane sun yi amfani da Mara token da yake ciki ba? Me yasa ba ya unlocking ɗinsa ba? Amsar wannan tambaya shine ba a yi launching Mara Wallet ba, sai dai an yi pre-launching. Idan aka ce an yi pre-launching, ana nufin kamar ana gwadawa ko a ce ana testing domin a ga shin in an yi launching ɗin za ta yi. Kamar yadda duk waɗanda suke mu'amala da wannan manhaja suka sani cewa a kwanakin baya ne kaɗan aka rufe amfani da wannan manhaja ta hanyar hana mutane shiga tare da accessing cikinta, balle ka ga kuɗinka da ke ciki, sai dai har in ka je ka yi downloading wata a Play Store, wato ka yi upgrading ɗinta. Idan ka shiga kuma za su nemi a bayan ka gama cikewa ka ɗora email ɗinka, account ɗinka ya dawo kai, za a umarce ka da ka yi KYC kafin ka samu damar amfani da duk wani abu da ke cikin wallet ɗinka. Wannan hanya ita ce ta hanyar amfani da BVN ɗinka domin tabbatar da address ɗinka tare da yin hoto kusan wato video na selfie domin tabbatar musu da cewa kai ne mai account ɗin nan da yake amfani da shi, ta yadda ba za a samu duplicate account ba. Idan aka ce duplicate account, ana nufin account na mutum ɗaya ka same shi da accounts guda biyu. Idan ba ku manta ba, a watan August na wannan shekara CEO na Mara ya yi taro da 'yan jarida a garin Lagos, kuma ya shaida musu cewa babban abin da yasa suka kirkiri wannan manhaja ta Mara Wallet shine ta yadda za su wayarwa da 'yan Afirka kai domin su san yadda za su shiga harkar crypto, su koya, su san yadda za su yi ta'ammali da shi, ta yadda ba za a bar su a baya ba, ta yadda in ilimin su ya zurfi su da kansu za su iya creating project ɗinsu, a ce yau ko mutane da yawa sun kirkiri wani project da za su iya exchanging kamar yadda project ɗin Bitcoin yake da su Ethereum da sauransu. Ya ƙara da cewa shi wannan Mara Wallet da suke ginawa abu ne wanda zuwa shekara 5, 10 nan gaba za a amfana sosai, kuma zai zama abin alfahari a ƙasashen Afirka. Shi yasa suke ƙoƙarin su ga sun yi masa foundation mai kyau ta yadda zai taso da ƙarfinsa, yadda duk wani ɗan Afirka in dai har yana harka abin da ya shafi network to zai amfana da wannan Mara Wallet. A yayin jawabin CEO na wannan Mara Wallet lokacin da za a yi pre-launching ɗinsa, ya shaida wa 'yan jarida cewa su burinsa a ce duk wanda yake amfani da ita wannan Mara Wallet ɗin da duk wani product and services ɗinsu a ce ya cimma buƙatarsa ta samun nasara a duk harkar da ya ɗauka. Misali, muka ɗauki ita wannan Mara Wallet ɗin, burinsa a ce kowane wanda yake amfani da ita, yake mu'amala da ita, a ce yau ya cimma abin da yake so ya cimma da ya danganci crypto finance da duk wani harkan crypto, kuma za su ba da duk wata gudunmuwa da ake buƙata domin ganin an yi nasara akan duk wani project da aka saka a gaba. Ya ci gaba da cewa a matakinsu na farko na ganin sun cimma nasara shine koyawa matasa yadda za su ta'ammali da crypto, yadda za su san ilimin crypto kenan da tsare-tsarensa da kuma hanyoyin da za su bi domin su samar wa matasa jari yadda za su shiga harkar crypto da ƙarfinsu. Da haka ne suke farin cikin pre-launching shi wannan manhajar domin su ga cewa su ma African countries sun shiga an dama da su a harkar crypto, ta yadda za su kawo ci gaba a cikin harkar duk faɗin duniya ya zama da su ake damawa. Ya ci gaba da cewa abin da ya shafi waitlist kuma, wanda shine nambar Shigarka cikin ita wannan Mara Wallet ɗin. Ya ce za su yi amfani da nambobin da suke nuna wanda ya fara shiga cikin harkar ko buɗe wallet ɗin gurin samar musu da kyaututtuka na waɗanda suka fi kowa daɗewa a cikin wannan harka, ta yadda matasa waɗanda suka shiga da wuri za su samu a samar musu da jari wanda za su bunƙasa kansu a cikin harkar crypto da su. Yayin da yake kwatanta alkhairin da za a samu dangane da wannan whitelist ɗin, ya shaida cewa har yanzu duk wanda ya rijista ya shiga cikin wannan whitelist ɗin nasu, wato ya buɗe ita wannan Mara Wallet, zai samu sign up bonus na adadin yadda suka kekanta. Bayan nan kuma idan ya kasance kai user ka gayyaci wani ya shigo ta hanyar ka da referral link ɗinka, shi ma zai samu wannan bonus ɗin, kai ma za ka samu wannan bonus ɗin wanda suka ƙayyade. Da wannan muke kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan ya zo zai shigo cikin wayarka. Mun gode.